Amma mutumin da kai da tsaye wanda gani haba mala ai ba su da dama. Eh, an gaji suna ai da na kan je wallahi mala lokacin da ake irin wannan wasan daba a Rimin Gado kamar mun ke kewaya in kaji ba fulani ina waƙa yana juya dan Fulani mala gahi kasan Fulani ba wani ya fi kyau, ya ɗaura ɗan wani abu a wuyan nan, ga mata sun zo suna kallon sa. Ayola Rabi. Wa rabin budurwarsa ce, eh, idan yi wa kirari. To na dawo daga zancen Rabi, to bismillah. Hashin ilimin nan.
Ai tuni an janye.
Kashi ne kai? A'a. Ya saboda zafi ne.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
To waɗannan fa da suka ɗebi dukiya suka sai takobi suka hau doki suka tafi yaƙi, Allah shi alheri na gare suna masu babban rabo, wato aljanna na gare su suna masu gurgujewar dawama a cikin ta.
ذلك الفوز العظيم.
A ce mutum ina aljanna, Allah shi shine wannan rabo mai girma.
وجاء المعذرون من الأعراب.
Yaya?
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم.
Akwai waɗanda suke masu hanzari suka zo daga Laraba don kai izini a gare su.
وقعد الذين كذبوا الله ورسوله.
Waɗannan wanda zai ƙaryata Allah da manzon su ko suka zauna.
سيصيب الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Hakika azaba mai tsanani ita ce mai za ta dace da su.
ليس على الضعفاء
Ne.
ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله.
Ne. Yawwa. To haraju shine fa'ilin karatun. Laifi bai zama ba gurin raunana don ba su tafi gurin yaƙi ba. Ko?
ولا على المريض.
Marar lafiya za a gurin yaƙi wanda ke ina asibiti ina za shi?
ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون.
Bare waɗanda ba samu abin da za su ci ba. To,
حرج إذا نصحوا لله ورسوله.
in suka yi nasiha ga Allah da manzansa, waɗannan duk babu laifi idan ba su je gurin yaƙi ba.
ما على المحسنين من سبيل.
Amma wanda ka lafiya ka lau babu wani tafarki a gare ka wanda zaka ce annabi ya fita gurin yaƙi kai ba za ka ba.
والله غفور رحيم.
Rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin ƙai ne.
وعلى الذين إذا ما أتوك لتحملهم.
Wa alal ladhi haka nan ga waɗannan da suka zo gurin ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama dan ka ɗauke su gurin yaƙi.
لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه.
Sai ni ban samu abin da zan ɗauke ku a kai ba.
تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Sai suka juya da baya suna kuka don baƙin ciki don ba samu abin da za su hau ba.
Nan ne kan gizo.
لا يجدوا ما ينفقون.
Ban samu abin da za su ci ba. To, izo ne, da duk Allahul aminin, Allah gafarta mana.
Allah.
Da sa shabatul kubra Allah ka azurta mana. Talauci da karishi Allah kiyaye mu. Abinda ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Fitina zahira da batina Allah ya kwarta mai burtsatsi. Mu koma ƙauye sosai. Wallahi shi ya bi da a zauna ka ji ruwa malam sam a gari irin wannan. Babu ruwa za a mutu. A to in ba ruwa ina rayuwa? Kai yanzu idan ba Allah ne ita taimake ka da daddare ka buɗe ba ka ɗebi ruwan, in ka manta yaya? Ba na mariya da gule ba, da gari yawa in kama ga famfon nan da kuma ka famfo babu. Ga rijiya an cike. A zo a yi mana ma rijiya mai burtsatse. Ina jin wani nan ko na Madobi ne yana wani lacca ko garin su ne yana cewa ya ga wa shugaban ƙasa za ku samu ruwa kar ku wani abu me za a yi muku rijiya mai burtsatse. Zo kai shugaban ƙasa gaya mu Allah muke gayawa, Allah Ubangiji ya yi mana ba ma da wani shugaban ƙasa sai ya yi gari waye babu ruwa, ai Allah ne ya kawo haka. Wallahi sai dai Allah, ko shugaban duniya kuka gayawa, wallahi sai dai Allah, Allah ya yi mana. Haba mana gari waye ruwan da za ku wanke ido babu.
Ka ga mutum ya ɗau menene abun garwa yana ta neman ruwa. Don Allah taimakan da ruwa. Jarka in ba famfon nema da kai ba ya za ka yi? In ka je yaro ce ka saka shi, ku kama kokawa wajen neman ruwa. Ga ne fitila alhamdulillah ta so ma dan samuwa, idan ma ta wannan lokacin su dan kashe to ai tana dai zuwa, amma ruwan san babu, babu ruwa, ko famfon ne ya lalace ko kuma mahadi ne ya kusa zuwa. Da alama dai ya an ce mahadi kusa zuwa da fitilar nan tun zai ga sun lalace da famfon. Ina zamanin watakila ya kusa zuwa, Allah ya kawo shi. Wallahi mu ranar zo ma ai. To me wani abu ne mutum? Kai ba gida ne da ke ba, kai ba kuɗi ba, kai ba yaya ba, kai ba wata zassara sai kun 40 kana sa riga ɗaya. To ma dan ya zo ma ba gara ma zo ba yanyan kaman yan nan duk gaba ɗaya, marasa tsoron Allah, marasa tausayi, don mu huta. Ko da kafiri zai shiga ɗakin damo yayyaniyanin kafircinsa, sai mu musulman ƙarshen zamani ya kurɓaya. Ya zama shi ɗin bai?
Ba shakka.
To, yanzu ka samu samari, yanzu aka anguwarku ba za a saurayi 10 wanda ba sallah ba. Ko kuma yanzu a garin nan ba za a rasa saurayi matashi matashi babban mutum ba a Kano kaf ba za a rasa mutum 20 mara sallah ba. Ai to kaji yaro ya ce an samu 20,000 ma. Kaji yaro ne ɗan kankani ga yi ce 20,000. Sai irin wannan karatun da ka faɗa yau za a ce dambe. Dambe? Ai ba ka san sharrinsa ba ne. Yau an san sharrinsa ne. Ina malaman suna faɗa ne ba sai da azumi ba. Suna sirri ne ya kamata su faɗa abin da Allah ya faɗa. Sai shi ma damban yake. To dambe yake mana. Ba gara ma damban ba da wannan. Mai dambe ko ba kiɗa dambe?
Akwai.
Ya ce inewa Allah. Kaga ba ce ai inewa Allah kiɗa ba. Dambe yake. Dambe yake wa. Ku ruba waɗannan a masallacin su kai Allah ba wa kiɗa. Addini ne. Don kai tunani to in addini ne wani annabi ko aka aiko da shi? To iza jama'a don Allah ku dinga tunani ba dan duniya ba, saboda haɗuwar mu da Ubangiji. Kaga fa yana daga asara mutum ma ta ibada a lahira ce wa kana min al-khasrin, a ce a lahira baka da komai ka taɓe. Kuma duk malaman nan ba mai ma komai wallahi. Duk abin da kake suna yi nan barazana ce. Mu ne manya na Afirka. Ya Afirkan banza. Sai ba suka sake a rediyo ba. Shugaban addinin Afirka. Yau na yi gaban addinin Afirka. Kai da Allah ga. Ah, mala. Shugaban addinin Afirka ne shugaban addinin Afirka. Ah, wani zike-ziken mutane ma nan kawai. Wata karatu, wallahi tallahi, rashin karatu ne shi yake kawo mana abubuwa wanda abin yake daddagulewa. Mu dinga karatu. Ka gani kaina din rabin rabin karatu ma ban ba. Wallahi Allah, tila mu koma makaranta mu dinga bin malaman kirki, muna koyar karatu, suna nuna mana abin da Allah ya faɗa da annabi. Amma kullum ka dinga bin malami kullum kai naɗi, kai ba malami ba, ka sa carbi a wuya, ya zo ya ce kai ta salati, kuma salatin mara kan gado wanda ko Fir'auna a zamanin Annabi Musa bai salati irin wannan ba. Fir'auna kansa bai salati irin na shehunan nan ba. Kaga dai Fir'auna ce yayi la ilaha, ko bai faɗa ba? Kuna gani alqur'ani amma ba kwa jin fasarar la ilaha ishe illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Ba ga ce ba. To wannan shi suka yi Allah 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 la ilaha illa Allah Allah la ilaha. To wannan salati mukaffiratun, mai kafirta mutum ne, domin ji aka yi Allah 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 ɗin nan ba jahilai ba ne ba mu. Akwai almajirai masu Qur'ani. To Allah alqur'ani ni abin da nake faɗa ne, waɗannan mahasadan kullum shi suke zagin su ake. To zagi salati ne kai, waye ubanka a salati?
Wanda hauka kurin kuke ma ba ma hauka ba ne ya wuce ba, mukaffiratun kafirci ne kawai. Wanda zai faɗi wannan salati ya rusa rububiya, ce Allah bai da iko. Ka je ka buga sitta wa sittuna ka gani, ka duba daɗin nan ma mai kace a karatun mu nan na yara, la haliku.
Ba ma jiki sai Allah.
Ai to ka ji ladin abin da ɗauka, wala raziqun.
Ba ma
Wala ma'budi.
Ba ban bauta sai Allah.
Illa huwa rabbul ibadi. Ka ji ma'anar la kenan. To kuma ka je ka duba ilaha din, la ilaha din, ka ji kuma ilaha din abin da na ɗauka. Haba mala. To amma muddin kana faɗar haka kai ne mai sauƙin mutane, wai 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 salatin ma nasu ne. Eh, duk wani riƙe abun ma ba na Allah ba ne, salatin nasu ne. A watan ma wai sai wani sarkin Sokoto ya gani sannan a ga sarkin Sokoto. Yo Allah ga ya ce in ka ga wata duk duniya na ka ga kuwa. Allah ba ki a ga wani sarki ba, ba wannan ayar ga Qur'ani, amma nan ku fatali ku jefa shi a bayan duniya. Allah ya ga wani sarki, in ka gani ba ruwanka da rigima, sai ka gani in ji Allah. Wanda ya gani daga cikin ku ba ne su mu Allah ya ce mai azumi, ba ruwanka da kowa, ba na sarki ba ne, ba na gwamnati ba ne, ba na kowa ba ne, ba na bindiga ba ne. Ga aya inda ta ce
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
A sai za ku Qur'ani ba ya huta ba. To duk sun riƙe shi, za ga dan rigima addini ta aku ko kowa nasa ne. Shi bandirin addini ne, Allah la ila na Shehu ce addini ne, ganin watan na sarakuna ne. Amma ba da kuje ba, mu ba ruwanmu da ku wallahi, mu duk na Allah ne kawai. Yau in na ga wata ba ruwa na ko abin da ko kar Allah ya sa a yi. Eh, kama azhar ta yi ne ko lokacin rana ta faɗi, lokacin buɗe baki, sai ka ce sai sarkin ladanai kina sallah, kar Allah ya yi mana. Ko kuma ka ce a'a sai na je ne sallah sannan da ne mara. To sannan sai mutum ya ce a'a sai na je ne sallah tukuna, sai na je ne sallah sannan zan sha kunu. A ya ga rage ladan azumin ka. A'a, ta'jil fitri wa ta'khir suhuri. In buɗe baki da rana ta faɗi kan ma ya kira sallah. Kai ne ka tabbata rana ta faɗi, ke ne da iyalinka a kakunu, kar ka shiga masallaci tukun. Annabi bai ce aka sai kai sallah sannan ka sha kunu. A ka rage lada. Eh, ta'jil fitr fa annabi ne faɗa, yake su da baki wa tahiru suhur. Suhur kuma kar kai ƙarfe 2. In kai koyi ƙarfe 2 ba kai koyi da annabi ba, kai koyi da yahudu, domin su ne suke suhur ƙarfe 2. Annabi ke ƙarfe 4:30 kai suhur. Kuma da rana za ba da shi ne sunna, da rana za ba da kai buɗe baki, kar ka je masallacin sai ka ɗan ƙorata yunwa tukun. Gani nan faf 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 ka zama kunu kamar luda ya tara. Mutum malam tun daga hudowa alfijir baka ci ba, sana ce sai ka sallah ka je, in ce ko baka je Madina ba ne, ka je ga mutan Madina mara. Amma da ka je, amma wata ila ban sani ba ko baka yi azumi a can ba. Madina yanzu ba yadda za su yi sallar magriba, billahi ne sai sun ci abinci, sai sun ci abinci tukuna. Domin haka sai ga Allah sai yin wara ina yi manzon Allah. Amma wani waje an sallah, amma abinci za ga wani ma ce dole ka cika yawanci sallah ba ita ce gaba da ci ba, ƙarya kake. Kin hawa uwa ga ce, uwa ga ce kin a ga da wannan kai baka cin ba kai sallah daga koyin ko malaman da suna karatu ana wala wali ana wani amin bilahi ai abokin suke kaje wani yana karatu kamar balarabe. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, مالك يوم الدين. Ƙoshi suka yi ya Abinci daidai wa daida, ya watsa shayin obarti mai kyau, ya ci naman shila. Kabbarar ta zama irin abin da ka ce Allahu Akbar. Kai da yunwa ka iya. Kai da
Allahu Akbar.
Karatun ma ya fita, ko mata ka taji karatun ga a ce tun za baka kai da kumallo ba, ba kunu ba komai, ka zo kai wani Allah wai sallama ba da ke zaka ba, a ga ka ji jikin ga mace Allahu Akbar. Kana wani juye-juye haka. Sabari ka sabari gan ma ya gagara wallahi.
Allahu Akbar.
Yalla. Ya kamata malam mu dinga karatu. Ana taba karatu shi mai fa
bakin mai ke zubarwa. Wani abu da lalace a ciki shine muke so za a
To ai da kyau ai. Tashi wannan na kwanciyar nan don Allah malam. Kai ana karatu irin kai yaro kai. Aski duk ka gansa masu aski ne. Wallahi sallahi. A malam. Kai da kanka zaka san aski ba wani addini ba ne. Kaga lokacin mai tatsi ne da an ga mutum da aski gudu ake. Billahi da ce wannan almajiri mai wallahi wallahi maza su yi ga an make mutum wani ma ba almajiri mai tatsi nan ba ne.
masu aiki aka
Wallahi wallahi wani ma bai taɓa ganin mai tatsi nan ba, amma da an gan shi kansa kwakwal shi gashi nan. Ya gano shi kafiri mai tatsi ne, wato har abada sai zai kai aski. Dan kwana 10 zai ce aske kanka, ka ganka tangaran ɗinka. Ai mai tatsi ne wannan mutum, Allah tsine masa albarka. Ya kawo tsiya a ƙasar nan malaka dinga sa malamai suna ƙaura ba gaira babu dalili ba. Ka zuwa duk manyan nan ni ne kawai ban ƙaura ba. To ina zan ni? Allah kare mu. Wallahi ya kamata mu dinga karatu. Muna zuwa gun malamai muna tabawa, kar mutum ya sake ka ji mutum ƙato atishawa ma wai bai san amfaninta ba. Atishawa ko mutum zai yi kai ka ji ya ce, sai ka ji kuma ya ce alhamdulillah. In ka ce rahmukan Allah sai abin da zai ce. Ga yi ko musulmi. Ha malama na kai asara zaman duniya na yara. Wallahi wani ƙato a jahannama ƙato ne. Sai ko wata atishawa ce oh stop. Karuwa. Karuwa ita ce ta ce yarhamukan Allah. Sai ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Sai ka ce mai sallah. Jalla. Allah mana gafara. To ya jama'a ina fatan wato a ɗan saurare mu kaɗan, saboda cikinmu nan akwai masu karatun Alkur'ani, amma kuma sun samu karatu da yawa ba ɗaukaka babu kuɗi. Wato mutum ya zama malam zalla, ga karatu kyakkyawa amma ba kuɗi. Wannan ya ba zai sai da karatunsa ba kan ya koma lahira. Kaga dole za a kirawo shi, masu kuɗin nan sun zo maganin bala'i, a kirawo ka ku zo ku sauke Alƙur'ani fan shida. Kaga sile biyu kenan. To sile biyu wani abinci za ka cika ƙoshi na sile biyu? Ya sai da garin rogo ko ba nama.
Subhanallah.
Ganin shi gari waliyan abinci ne, kana zuba shi yana kumburi. Kwaki kenan.
Allahu Akbar.
Kwaki daban sha'awa, bari ma kwaki waƙa. Yalla. Alarawi. Mutum zai karatu. Kwaki daban sha'awa kadan an sa ruwa, balle a yayyafa mai a sa masa ɗan kuli. Ka zai da aka sawa garin rogo Wato kwaki aka samu kuli, kar ka ɗauke ni na abin nan ba. Kaga na riga na yi haka. Ai kaga sai ka ce sai abin nan, amma duk mai karatu aka ga ina haka. Kwaki, amma san karatu nake yi.
Ɗauki mana.
Kwaki da ban sha'awa kadan aka sa ruwa, balle a yayyafa mai a samar ɗan kuli. Yalla. Eh, to karatu ne fa kaga na ya ɗauke. Jalla. Allah rayuwa ta sai labari.
Allahu Akbar.
Karatu. Kwaki da ban sha'awa kadan aka sa.
Kiyaye ka.
Jalla.
Allahu Akbar.
Allah ya sa ku zauna kai do Allah.
Zauna.
Allah ya mana gafara. To Allah ya ba mu karatu. Allah kuma ka azurta mu a cikin karatun. To falala ce za mu gaya muku, amma wanda ya sanar ya san shi, malam ya ce ga bayanin wanda ya san shi. Ai karama ce, a wata nan da aka bata an shawuci na ce to wani rajin sana kara na yi na ya kashe yaki ne, to ku gama duk gaba ɗaya ba za ta ɗauka ba. Za ka yi mana ta'adi kai wannan yaro. Jalla. Jalla. To shi yasa aka ce wanda ya san wannan ismi na Allah, wato bai san, ya sanar da ƴaƴansa, ya sanar da wa ihwanihi, ƴan uwansa, wa ahbabihi, kuma ya sanar da masoyansa. Wanda ko ya ƙi sanar da ƴaƴansa, shi yayi ya ga Allah yana biya ma buƙata, gida ya rayu. Yanzu gidan malaman nan, yanzu gaji gidan Nasiru Kabara, sai ga rantse da Allah gidan Ramzan ne. To ba karatu wani ko kuwa? Ai kaga ilimi ne. Eh, to amma kuma da kuma roƙon Allah. Eh, duk manyan nan haka suke. Eh, yanzu wanda ya ga gida na ce, "Yanzu malam a nan kake? In ɗin nan gidan ka ne?" Na ce, "Eh, dillawa ne." Shi malam baka da dama kai ma. Na ce, "Wani ba dama? Ni na gina? Uwa ta ce ta gina. Billahi lazi ni kwarkwari ma kawai na zo neman. To ina zan samu kuɗin da waye zai ban gidan irin wannan? Waye zai ban gida? Ka taba jin an taimaki almajiri a ƙasar nan? Ban sani ba ko da me yi. Akwai masu yi, amma sai dai dai kamar su Alhaji Inuwa mai mai, wannan suna yi, kamar su Sani Marshal. Eh, wai au haka ne mana. Kaura biskit din ma da yake bai taimake ka ba.
Allah ya ka.
An kai baka ci ba, ai kakar ka ta ci. Billahi lazi. Ai duk abin da kai na sana'a, yanzu kaga mai PC din ma ina taimako. Kaga yanzu gashi kana sha, babbar bare ne kai. Amma gashi kana sha. To saboda haka duk mai sana'a, su Kaura biskit, su Bagauda biskiti, duk suna taimakawa. Su Umar mai burodi, za ka je ka siyo ka tsoma da shayin nan kana dannawa. To da bai ba, ba sai dai ka danna rogo ba. Duk mai sana'a taimakawa yake.
Kwanaki ma ca idan duk su faɗi su je Kaura ba su.
Wane?
Wani Marshal.
Safari? Eh, can wata shekara ba? Eh, wanda aka kokoro ɗin nan ba? A yana da ƙoƙari ƙwarai da gaske. Yanzu ka ji yau ka san rabona da shi wajen shekara 2. Ban je ba, shine yau jiya na je, kuma yau na je muka zauna mun daɗe muna hira. Wallahi malam.
Ka same shi?
A samu kai. Ni da shi wallahi muna zaune muna ta hira. Wallahi Allah. Ka ji a kura ɗin nan ina yin wata jami'a babba ta musulunci. In ka ji miliyoyin da zai ɓatar a kai, Larabawa ma da su zo su koyar, waɗansu ishe daga Madina zai ɗauko su. Makaranta ce ga ta nan a ilimin addini kullum za a yi. Ba ga wannan ma an ce shi ma zai gina masallaci ba, mutanen da ka ta gwagwarwa gama hotel duk su dinga sallah nan. Yau sun nuna shi a talabijin. Ya, ba Umar mai burodi ba. Ba Umar mai burodi ba, wani ne shi kuma wannan daban. An ce sun yi zance da suka yi ishe zai ɓadda wajen miliyan ko nawa ne a kai.
Shi ma masallaci ne zai ai da kyau.
Ya Allah.
Haka ake so ai. Allah mana muwafaka. Wannan masallatai da ma haka ake so, za su yawa. Za su yawa. Ai duk alama alƙiyama ce. Masallatai za su yawa kuma za a dinga cika su ana sallah. Amma wa qulubuhum, zuciyoyin mutanen mabambanta. Amma gashi an cika sai ga limamin ba sa magana da ladan. Kai wanda kake kusa da shi wannan ma baya magana da kai, amma ga suna sallah. To kaga sallar har a lahira ba za a ganta ba. Liman yana gaba da mutum, kai musulmi kana gaba da musulmi, wajen shekaru 3 ba kuwa magana, kuma kaje kai sallah kal adam Allah ce kamar ba kai ba. To idan aka mutu kuma ba su shirya ba, annabi ce to lan jama'a ba za da hada aljanna ba, sai dai a zauna wuta har abada. Dai ka ji wani kafirci malam.
Lallai.
To wannan ba sai mutum ya daure. Wani kan kare ma suke bata wallahi. Kan kare, wani kuma kan mace. Wai ya saki ya aure. To haramun ne? Ba ma ya rufa ma asiri ba. Da sai karuwanci wata hau handa in ta zo ta wuce a ma gwalo.
Ko te kaki da toho.
Ko te kaki ta toho ma ya zaka yi da ita? Har Allah ya taimake ka wani aure me na gaba da shi? Ba wani aure wanda aka ce karwa aure mata kowaye a duniya, ko matar sarki, ko matar liman, ko matar wace ce, wanda aka keɓe sai matan annabi. Shine Qur'ani ya ce kar mu aure su. Malamin ka wanda ya koya ma dan ba, in ya saki mace sai ka aura. In ma babban malami ne, shine ba dai babban malami a anguwa ba, in an mutu shi zai wankan gawa, shi zai wa mutane zalla, shi zai yi ashan, shi zai daura aure, shi zai wata addu'a, ba shi ne dai babba ba a gun mutane. To ma in ya saki mace sai ka ta kyawu. Ko ya mutu sai ga matarsa ga ta kyakkyawa wallahi ta yi aure. Man Tijani da ya mutu yaya? Dan almajiransa kasa wata yarinya ce wanda dan tsananin kyanta Malam Tijani Allah ya gafarta masa sai da ya sayo mata lilo.
Allah
Billahi ita ce lilo nake so.
Cikin gida.
Eh, lilo. Aka ce za a zo a yi mata irin na yara, ta ce ba irin wannan ba, na turawa. Sai da aka je aka siyo. Amma kaga ta mutu, almajiran sai kowa ya kyaurewa.
Da aka da ita.
Wani ne zo ya aura. Malamin ka ne, yau ni na auri matan malami na, ai uwata ce, ƙarya ne, ba uwarka ba ce. Aure ta ka danna mata azzakari kawai. Magaraitan waje ku bar mata su riƙe. Jalla. Wai babban malami ne, in aka auri matarsa akwai kwankwamai. Kwankwamai me? Da wani kwankwamai irin na wandonka? Ai wannan abu ta cikin wando ita ce kwankwamai. Allah bara gafara. Da za ce Allah Ubangiji ya ba ku ismin nan, kuna da ‘'ya'ya, kai kuma kana sha ka ba ‘'ya'yanka ko ɗan uwanka. Ai malam ba za a rayu a ce an samu karatu kuma ba cikin wadata ba wallahi. Yanzu nan za ka yi ta ganin falala tana zakke maka daga Allah. Wannan, wato wannan laƙani ne. Yau na zai iya, amma ka gani, ga za ka cewa shi ne babba a garin. A gun gaba? Ni yanzu ɗan ana ce ya fi daraja a gurina. Ɗan ana ce, billahi lazi. Dan zan ga yadda ɗan ana ce, dan ɗan ana ce bai ce ine wa Allah kiɗa ba. Ni duk wanda ya ce ine wa Allah kiɗa, ni a gurina kafiri na. In kai ba gurin ka kafuri ba ne, to ni a gurina na ce kafiri ne. Wanda duk ya ce na ɗau ganga bari in je ɗakin Allah in take mar. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan babu shakka mukaffiratu, wannan kafirci ne. Allah ya yi mu. Wanda kuma ya wannan hanya ba ruwan mu, mu dai mun tsage mun faɗa haka kuma take duniya da lahira. Ai Allah san gaske mu, abin da nake ba ya 38, Allah ba shi yafe ni ba. An ƙarya nake. Kaga so ake ma a gani. Daga Gongola wani suka zo?
Ba shakka daga Gongola.
Ni ake so a gani.
Lallai.
Wani kwanakin baya mana shawuce ishe daga Madina yake.
Ba shakka.
Ishe ya ne, sai ya nemi inda nake sai da aka nuno mun tukuna. To duk ba ga manyan su Nasir Kabara.
Lallai.
Su Shehu mai hula.
Ga wannan ma da ya Lallai.
Kafin ga. Ga naku nan kuma na Gawuna.
Ba shakka.
Duk ba manya ba ne. Kaga an ce ana so a gansu.
Na.
Ba sai wanda ya kiyaye bai ji tsoron Allah zai tsage gaskiya.
Ya faɗa abin da zai zama ya bishara, a yi farin ciki, a yi dariya, a yi kuka. Ba ga annabin ya zauna ba, sai ka tawa mutane karatu ka ce kahure ne. Kowa sa mu balli a riga kahuri ne, wanda ya hau babur kahuri ne. Zaune muna ta hira. Wallahi Allah, ka ji a kura ɗin yana yin wata jami'a babba ta musulunci. In ka ji miliyoyin da zai ɓatar a kai, Larabawan ma da su koyar, waɗansu ishe daga Madina zai ɗauko su. Makaranta ce ga ta nan a ilimin addini kullum za a yi. Ba wannan ma an ce shi ma zai gina masallaci ba, mutanen da ka sa gwagwarwa gama hotel don su dinga sallah nan. Ya san nuna shi.